Ƙasar Brazil za ta haɗa kai da Afirka ta Kudu wajen shigar da ƙarar Isra'ila a kotun duniya kan kisan kiyashi a Gaza. China da EU na cika shekaru 50 da ƙulla yarjejeniyar diflomasiyya. Shugaban Koriya ta Arewa ya buƙaci sojojin ƙasar da su kasance cikin shirin kota kwana. Ƙasar Brazil za ta haɗa kai da Afirka ta Kudu wajen shigar da ƙara a kotun duniya da ke birnin Hague na ƙasar Netherlands kan zargin Isra'ila da aikata laifukan kisan ƙare dangi a zirin Gaza. Ma'aikatar harkokin wajen Brazil ta sanar da cewa ta kammala tattara alƙalamanta na gurfanar da Isra'ila a kotun birnin Hague, kamar yadda ƙasashen Colombia da Libya da kuma Mexico har ma da sauran ƙasashe za su gurfanar da Isra'ilan. Shugaban ƙasar Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya jaddada matsayarsa kan abin da Isra'ila ke aikatawa a Gaza a matsayin kisan kiyashi. A watan Disambar shekara ta 2023, ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara kotun duniya kan zargin Isra'ila da kisan ƙare dangi, wanda kuma ya ci karo da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya na 1948 wanda ya kare duk wani bil'adama daga kisan kiyashi. A daidai lokacin da ake cika shekaru 50 da ƙulla alaƙar diflomasiya tsakanin China da ƙasashen EU, shugaban China Xi Jinping ya karɓi bakuncin shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa da shugabar hukumar zartarwa ta ƙungiyar Ursula von der Leyen a birnin Beijing. Kafar yaɗa labaran China ta CCTV ta rawaito cewa Sin da EU za su tattauna mahimman batutuwa da suka shafi diflomasiyar kasuwanci da kuma matsayar China kan yaƙin Rasha da Ukraine, har ma da halin da ƙasashe ke ciki game da barazanar haraji daga Amurka. A jawabin da ta wallafa a shafinta na X gabanin taron, Ursula von der Leyen ta ce wannan taro tsakanin China da EU zai ƙarfafa alakar kasuwanci da ke tsakani tare kuma da warware duk wata takaddama domin a gudu tare a kuma tsira tare. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buƙaci sojojin ƙasar da su kasance cikin shirin kota kwana domin shiga yaƙi gadan-gadan da abokan gaba. Shugaba Kim ya sanar da hakan ne a daidai lokacin da sojojin ƙasar ke gudanar da atisaye a gaɓar ruwan Koriya, inda suke harba makamai masu linzami cikin teku, kamar yadda kafofin yada labaran Pyongyang suka rawaito. A gefe guda, kafofin yada labaran Koriya ta Kudu da na ƙasashen yammacin duniya sun rawaito cewa Koriya ta Arewa ta aike da dakaru sama da 10,000 Rasha, musamman lardin Kursk, domin taimakawa sojojin Rasha a yaƙin da suka shafa shekaru sama da 3 suna gwabzawa da Ukraine. Kazalika rahoton ya kuma bayyana cewa sojojin Koriya ta Arewa sama da 600 ne suka mutu a filin daga. A bara dai Rasha da Koriya ta Arewa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro, ciki har da na makamai da musayar sojoji tsakanin ƙasashen, a lokacin da Vladimir Putin ya ziyarci takwaransa Mr. Kim a birnin Pyongyang. A yau ne ake sa ran mutumin da ya yi yunƙurin halaka shugaban Amurka Donald Trump a haraban gidansa da ke birnin Florida a bara zai bayyana a gaban kotu domin ba da bahasi kan dalilin da ya sanya shi korar lauyan da ke kare shi. Ian Garot mai shekaru 59 ya buƙaci kotu da ta ba shi dama domin ya kare kansa ba tare da buƙatar lauya ba. A ci gaba da sauraron shari'ar yunkurin kisan gilla da ya yi wa wato shugaba Donald Trump kenan. Kotun kolin Amurka dai bata baiwa wato kotun kolin Amurka ta baiwa kowane ɗan ƙasar wato damar kare kansa daga duk wata tuhuma da ake masa ba tare da lauya ba. Mr. Routh ya musanta aikata laifin zargin yunƙurin kashe Mr. Trump ko kuma yunƙurin cin zarafin wani babban ɗan siyasa har ma da amfani da bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Kotu ta sanya watan Satumbar wannan shekara ta 2025 a matsayin lokacin da za ta yanke hukunci kan zargin da ake masa na ta'addanci da kuma yunƙurin kisan gilla. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To a rahotannin mu yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta ƙaddamar da wani sabon shiri na tallafawa mata manoma a faɗin ƙasar, amma kafin nan bar mu fara daga Ghana.
An fara amfani da ƙirƙirarriyar basira wato AI wajen sauya fasalin ilimi a faɗin ƙasar, kama daga ɗaukar karatu da nazari da bincike-bincike har ma da sauya fasalin tunanin ɗalibai kan nazarce-nazarce. Wakiliyar mu a Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta duba mana alfanu da kuma ƙalubalen da ke tattare da AI.
A yanzu kam AI ba wata almara ba ce na fasahar kimiyya ba, a yayin da Ghana ta fara gwajin amfani da ƙirƙirarriyar basira da ake kira Artificial Intelligence ko kuwa AI a fannin karatu na gaba, musamman a jami'o'i. Haka da kallon sa matsayin wani sabon babi a fuskar ilimi a Ghana wanda ke ɗaukar hankali sosai. Ana kuma gargaɗi da yin hattarar amfaninsa ga ɗalibai, malumma, haka kuma da kare tsarin koyarwa nan gaba, kasancewar ana amfani da shi daga tallafin rubuce-rubuce zuwa ga koyarwa ta zahiri. Farfesa Kofi Sapon na tsangayar kimiyyar kwamfuta Jami'ar Ghana ya yi tsokaci.
A number of the students are finding the easy way out.
Ya ce ɗalibai da dama na samun hanya mafi sauƙi idan an ba su ayyukan gida da AI ne suke yin su. A duk faɗin duniya fasahar AI na canza yadda ake koyarwa da koya, amma tare da duk wata sabuwar dama kan zo da nata ƙalubale, kuma yayin da alkawarin AI ke tafe da damomi masu ban sha'awa, abubuwan da suka shafi ɗabi'a, bayanan sirri da kuma dogaro da AI fiye ga kima abin damuwa ne. Bisa wannan dalili ne ma Farfesa Solomon Mensah, jami'in gudanarwa na karatun bayan digiri a tsangayar kimiyyar kwamfuta na Jami'ar Ghana, ke cewa.
Some of the students are overusing it.
Wasu ɗaliban na dogaron da ya wuce iyaka ga fasahar AI. Kila suna iya gabatar da ayyukan da aka ba su na gwaji a lokaci tamkar da kansu ne suka yi, amma kuma ba haka ba ne. Wanda ɗabi'a ce mara kyau idan har an yi aikin ne da AI. Zai fi dacewa idan ma za su na ƙarawa da ambaton inda suka ƙwaƙwalo amsoshi. Ɗalibai sun rungumi ƙirƙirarriyar basirar ta hanyoyin da yake amfanar da su daban-daban, kamar a cewar wannan ɗalibar.
Was very slow with my assignments and my research.
Ta ce na kasance ina jinkiri wajen ayyukana da kuma bincike. Nakan saura kan karance-karance ko kuwa ina saka tambaya a Google kamin na kammala ayyukana. Amma tunda na gano AI, maudu'in kawai nake sakawa kuma sai na samu takaitaccen amsa a dunkule ta yadda nake samun fahimta sauƙaƙe haka da hanzarta nazarina.
Make it easy for me to understand.
Sai dai babbar tambayar ita ce, shin Ghana ta shirya wajen jona AI a tsarin ilimi baki ɗaya? Ga ƙarin jawabin Professor Edo Sapon.
Ghana is not ready.
Ghana dai kan bata yi shiri ba saboda tsarin karatu da akwai ya fi mayar da hankali ne kan haddacewa. Shi yasa yake zama babban ƙalubale a tunanin saka AI a tsarin ilimin kacokan.
Think of AI in our educational mainstream.
Kazalika Farfesa Sapon ya dora da bayanai akan tambayoyin da'a a kimiyyance, haka da waɗanne irin bayanai ne na kansu ɗalibai ke sakarwa, kana suna da kariyarsu, ina ake adana su, kana shin za a iya amincewa da tsarin AI, domin duk da kasancewar AI wata basira mai ƙarfi, ba ta iya maye gurbin alaƙar ɗan adam ba, domin akwai amsoshi da dama waɗanda AI ba zai iya samarwa ba. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To daga Ghana sai tarayyar Najeriya. Hukumomi da ƙungiyoyin kare haƙƙin yara sun yi gargaɗi ga iyaye da ke kulle 'ya'yansu a gida saboda yanayin halittar wato jikinsu kenan da ke ɗauke da nakasa. Wannan hali yana hana yaran damar cuɗanya da walwala da samun ilimi da shiga harkokin yau da kullum kamar sauran yara. Wakilin ma Kaduna Ibrahima Yakubu na ɗauke da rahoto.
A sakamakon karuwar rahotannin tauye haƙƙin yara da cin zarafinsu da wasu iyaye ke gudanarwa ta hanyar kulle su da hana su duk wata cuɗanya da ma'amala da sauran al'umman gari a sakamakon irin yanayin halittar jikinsu da ke da wata lalura. A karan farko dai ƙungiyoyin kare haƙƙin yara da haɗin gwiwar wata ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya, wato Beyond the Border of Disability, da hukumomi da ƙungiyoyin fararen hula sun fito ta kafafen watsa labarai suna yin kira ga iyaye da su daina kulle 'ya'yansu ko hana su cuɗanya da sauran yaran gari, lamarin da ke hana su damar samun ilimi da sauran harkokin yau da kullum, a cewar Comrade Rulan Abdullahi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya.
Su wannan babban kuskure ne akan mutum dan ya haifi da wani irin mai lalura ya ɓoye shi. Ko ma wani irin halitta ne, ko ma wani irin naƙasa ne, matuƙar iyaye suka aminta da jarabawan da Allah ya musu, akwai tabbacin cewa an suka fito da su suka yi cuɗanya da sauran yara da sauran mutane masu naƙasa, za su iya ginuwa har su ma su ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan dangin kiɗe da ma ƙasar gabaki ɗaya.
Mr. Abel Hayas shine dai shugaban wata ƙungiya a Najeriya da ke Bayyana cewa lokaci yayi na 'yanto waɗannan yara da ake ɓoye su a gidajen iyayensu.
To ai haihuwa Allah ne ke ba da, kuma shi yaro a duk yanayin da yaro ya zo yana zuwa da nashi albarku, ba lalle ya zo da siffan da kowace yaro ya zo da ba. So irin yaran da sun samu wannan nakasuwan jiki bai cancanta a ce an kulle su cikin ɗaki an hana su mu'amala da sauran 'yan uwansu ba.
Ita kuwa Mrs. Jamima Ubadiya daga wata haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙin yara da rayuwarsu a Kaduna cewa ne ta yi.
Ni na ganin maimakon da za a ɓoye su, ai muna da keɓantattun makarantu wanda ke duba ke kula da irin wa'annan yaran. Akwai malamai waɗanda musamman abin da suka karanta kenan, yadda za su kula da wa'annan yaran, su koya musu yadda su ma za su iya su dogara da kansu wurin yin wa'ansu abubuwan. To me dalilin da za a kulle su a ɗaki ba za a kai su wa'annan makarantun ba? Yanda ka kai mai lafiya haka za ka kai mara lafiya shi ma.
A gami da wannan yanayi da gwamnatin jihar Kaduna ta ƙara jaddada ɗamararta ne na sanya kafar wando ɗaya da duk wani da ke ƙoƙarin cin zarafi ko musgunawa rayuwar yara, a cewar dai Hajiya Rabi Salisu Ibrahim, kwamishiniyar ma'aikatar jin kai da walwala ta jihar Kaduna.
Ba za mu bari ba a ci zarafin yara ko mata, musamman mutane masu buƙata ta musamman. Gwamnati za ta yi iya ƙoƙarinta ta tabbatar ta kare musu haƙoƙinsu.
Rahotanni sun yi nuni da yadda wasu iyaye a Najeriya ke watsi da irin waɗannan yara a bayan gari saboda irin halittarsu, abin da ya sanya malaman addinai su ma dai a wannan lokacin jan kunnen masu irin waɗannan halayen. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da wani sabon shiri na tallafawa mata manoma a faɗin jihar. Gwamnatin dai ta bujiro da shirin ne domin rage kaifin talauci a tsakanin iyaye mata, tare kuma da ba su horo kan dabarun noman zamani da kuma tallafi. Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
Makasudin wannan gangami kuwa shine yaƙi da barazanar abinci da dangoginsa a cikin jihar da ma ƙetare baki ɗaya, bisa la'akari da sassautawa jama'a farashi a kasuwanni. Wannan tagomashi na tsare-tsare ya haɗa da matasa manyan gobe ta fannin aikin gona bisa manufa. Madam Bolaji Dada ta kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar mata masu aikin noma a jihar Legas.
This roadmap aligns perfectly with our mission.
Tana cewa ku 'yan uwana mata, ina shaida muku cewa wannan tsare-tsare na hukuma ya zo daidai da tunaninmu na inganta rayuwar ya mace, musamman ta fannin ayyukan noma tare da samar da kafa na kare muhallinmu mai dogon zango. Ita kuwa Madam Adeola hamshakiyar mai kiwon kifi ce, ga abin da take cewa.
Let us embrace this as a call to action.
Tana cewa mata su farka daga barci, domin wannan sabbin tsare-tsare na nufin gudanar da aiki ne kai tsaye maimakon dogaro ga labarin takardun ofis. Yanzu dai an iya cewa jinsin mata karansu ya kai tsaiko inda ba a buƙatar cewa ko suna neman gurbi na hukuma a Legas, kamar yadda Madam Elizabeth Idowu ke cewa.
We are no longer asking whether women should be included.
Ba ma neman alfarma ta kowace siga a Legas, illa abin nema shine tafiya kafaɗa da kafaɗa da mazaje domin cimma manufar da aka sanya a gaba. A yayin ƙaddamar da wannan tsari kuwa, gwamna na jihar Legas cewa yi za a ci gaba da mu'amala da su bisa kuzaransu da ilimin da ya dace da su a cikin gwamnati.
We'll continue to identify skills, we'll continue to identify.
Kuma ba za mu gajiya ba ta wannan fuska har sai burinmu na rayuwa ya cika. Mata iyayenmu, in ji Hausawa. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A ƙarshen wannan mako ne sojojin da suka hamɓarar da mulkin demokradiyya a Nijar ke cika shekaru 2. A wancan lokacin Majalisar Koli ta mulkin sojin ta lashe takwabin magance matsalolin tsaro da kyautata rayuwar al'umma da kuma mayar da ƙasar kan turba madaidaiciya. Shin waɗanne sauye-sauyen 'yan Nijar suka gani a ƙasa tun bayan ɗarewar sojin kan madafan iko? Ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Shirin ra'ayin malamai na wannan makon zai yi ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyi.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyoyin manoma ne ke wato kokawa da matsalar takin zamani. Korafin na zuwa ne a daidai lokacin da ofishin ministan kula da albarkatun noma ya ce damuna ta kan kama da kaso 91 bisa ɗari a faɗin ƙasar ta Nijar. Daga birnin Damagaram, Larwana Malam Hami na ɗauke da rahoto.
Matsalar rashin samun tallafin takin koma akan farashi mai rahusa daga hannun gwamnati a irin wannan lokaci na tashin yabanya ta kasance tsumagiyar kan hanya shaɗi yaro shaɗi babba a tsakanin manoman ƙasar. Sani Nasaru da ke zaman mataimakin shugaban ƙungiyar gayyar noma na da irin wannan ƙorafi.
Gaskiya abin tsoro ne ga mu manoma. Yau abin da muke buƙata shine taki na zamani, tunda yanzu babu na gargajiya. Mu dai a matsayin mu na ƙungiya ba wanda ya zo mana zancen taki an kawo shi ko kaima ko agriculture, sai mu shi ga shanun talla ana cewa akwai taki, sai muka ji a wai iri ne aka kawo. To wane ne wannan galgadin? Kenan abin da ya kamata a kawo ma mutane taki na zamani. Wake buƙatar iri? Mutane da irinsu taki ne suke buƙata.
Ko baya ga manoman birni, su kansu manoman karkara irin su Isa Haladu da gonakin su ke zaman godaban ambaliyar ruwa, haka abin yake a gare su.
Ko ina ka diba noman shinkafa ne ake, gunda ba a taɓa noma shi ma bana yana nan manoma sun sai da shi. Kenan gwamnati ta zagile wando inda gaske take ta ba manoma taki. Ita take cewa mu zo mu dage mu yi noma mu huta ƙasa kunya. Na ga tana ba da irin, amma taki bai yiwu baya ba.
Duk da manyan manoma sun koka da wannan matsala, ga ƙananan manoma irin su Abdu Bakwai da ke fama da ashasha, tuni suka yanke hukunci game da amfani da takin na zamani.
Ni ina jan hankalin manoma su mai da hankali ga taki na gargajiya. In dai mutum bai da ƙoƙarin kai taki, to gaskiya ba kan shi lafiya. Noma sai da taki.
To amma ga Hajiya Aishatu Abdu da ake kira sarkin noman Damagaram, wacce ta kwashe sama da shekaru 30 a cikin aikin a matsayinta na kallabi tsakanin rauna, cewa ta yi.
Yau ba kuɗin takin ba ma wai a yanzu matsalar ma kuɗin abincin ma yanzu ana kadda kadda. Inda aka samu takin da rangwami halas, ni tun da ba nike ni ban taɓa samun taki ba. A ce gashi gashi dai wannan na gwamnati ne ya kawo. Na hi shekara 30 ina yi.
To ko shin ya farashin takin yake a kasuwanni? Har ila yau ga Sani Nasaru, mataimakin shugaban ƙungiyar gayyar noma.
A kasuwa ya wuce saninka. Da sati 2 na sayi ire 15 na saye shi. Jiya da na tambaya ce mun aka yi jika 22, dan ma an san ni. Ya kake so ya tsawwala bai yayiwa talaka bai iya saye.
Kawo yanzu dai rahotanni na cewar gwamnatin mulkin sojin ƙasar a taron majalisar ministoci an shelanta akwai taki kimanin tan 35,000 da aka tanadar ma manoman ƙasar da nan gaba kaɗan za a kai ga isar da shi zuwa ga cikin jihohi. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Masu fama da cutar nan mai karya garkuwar jiki a ƙasar Uganda na kokawa da yadda ake ci gaba da fuskantar ƙarancin magungunan rage kaifin cutar baya ga tsadar da magungunan suka yi. Lamarin da ya sanya 'yan ƙasar da ke fama da cutar sake buƙatar tallafin gwamnati. Ga rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Monica Adong guda ce daga cikin masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki a ƙasar Uganda, yayin da take riƙe da wani mazubin roba da ke ɗauke da ƙwayoyin maganin rage kaifin cuta mai karya garkuwar jiki. Monica ta ce maganin yana taimaka mata wajen rage kaifin cutar da take ɗauke da ita tsawon shekaru. Monica takan ziyarci likita lokaci bayan lokaci domin sanin matsayar cutar da take ɗauke da ita.
Every appointment they give me this thing.
Ta ce, duk bayan lokaci muna ganawa da likitoci, za su bani wannan mazubin roba ɗauke da magunguna. Kun bayan kowaɗanne watanni 3 zan sake samun magunguna a cikin wannan robar. Don haka a cikin wannan mazubin roba akwai magungunan cuta mai karya garkuwar jiki na watanni 3.
The drugs for 3 months.
A ƙasar Uganda akwai mutane miliyan 1.500 da ke fama da cuta mai karya garkuwar jiki, duk da ƙoƙarin da ake yi na ganin an kawar da ita, amma ana samun ƙaruwar alƙaluman masu kamuwa da cutar, kamar yadda wani rahoton jami'an lafiya ya ce akwai mutane 730 da suka harbu da cutar. To amma an gabatar da wani sabon magani mai suna Lenacapavir wanda ke rage kaifin cutar ga magidanta da kuma yara ƙanana masu ɗauke da cutar. Mrs. Flavia Kiwewe darakta ce a wata cibiyar bincike da ke jami'ar Makerere.
This drug is so effective because
Ta ce wannan maganin yana da kyau sosai saboda an jarraba shi ga mutane masu fama da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, kuma a yanzu yana aiki a matsayin mai rage kaifi da raɗaɗin cutar. Wannan magani ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar amfaninsa, Kuma zai samar da kariya ga yaduwar ƙwayoyin cutar da ke haddasa cutar mai karya garkuwar jiki ga jama'a masu neman waraka ga cutar.
Who are heavily treatment experienced.
Daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2023 an samu nasara ga wannan magani na Lenacapavir ga mata da 'yan mata wajen rage kaifin cutar a Uganda da kuma Afirka ta Kudu. Dr. Daniel Byamukama shine shugaban sashen kula da takaita yaduwar cutar mai karya garkuwar jiki a hukumar bayar da agaji da ke ƙasar Uganda.
We are hopeful that the price of lenacapavir from the supplier
Ya ce muna fatan farashin Lenacapavir ya faɗo ƙasa warwas tun daga masu kawowa har da masu samar da shi ya zama na farashi.